Yeah, okay. An
auna? Akwai tsawo.
An riga an auna ai.
Ya yi, an auna zai yi. One, his close relatives, two of them, his close relatives.
Yeah.
Huh? His close relatives, two people. Yes, enter, enter. Where you go to the other side.
Bismillah.
Carry the thing out.
Carry it, yeah. بسم الله وعلى ملة رسول الله.
Gbogbo wọn náà rush wọn, gbogbo wọn
Yes, Shabab. Take it, take it from him.
Amma Zulyadaini da yake shi ƙarami ne cikin sahabbai ba, amma ko shi ka ga abin da ya ce a tasqutu salatu, shin hukunci ya canza, sabo ya sauka ne shi kenan? Ai, a cikin ba ne. Amma sahabbai su da aka tambaye su, sun yi shiru ne ba, sai da aka ce musu, a ana Zulyadaini, suka ɗan faɗi da raɗa.
Sun san cewa ga irin da Allah da kuma suke masa biyayya. Kuma ga wancan idan ya hana sabon Allah wanda za ka iya faɗa ba, ka yi da ƙarfin ka kuma ka yi da abin da ya ce kuma ga hukuncin da
Ai biyayya ba cikin saɓon Allah ba ne. Da aka ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, cikin saɓon Allah ne aka hana biyayya. Kamar misali mutum ya ce sai ka zo fati an sha giya an yi rawa saboda yana shugaba, ba za ka yi masa biyayya. Ko sai an yi sata an yi kashe mu raba, ba za ka yi masa biyayya. Cikin saɓon Allah ne. Amma in banda wannan, cikin lamarin jagoranci ba a ce sharaɗi sai mai biyayya ga Allah za a naɗa maka shugaba sannan ka bi shi.
Duk wanda aka naɗa maka shugaba, za ka yi biyayya gare shi kamar yadda muka gani daga sahabban manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Na.
Assalamu alaikum. Tambaya kan sallah ne. Ita ce ya gabata na magana haɗa sallah. Cewa liman shi yake da damar cewa a haɗa ba a haɗa. To mana wasu ko zamani ne ke kawo mu. Za ga za a shiga sallar magariba ba tare da niyyar haɗawa ba. Har sai an idar liman yana zaune a tasbih sai ma musu tashi ba su a haɗa a haɗa.
Ba a haɗa sallah sai da niyya. Ba a haɗa sallah sai da niyyan haɗawa kafin sallah. Wato dama an shigo da niyyan za a haɗa ne. Amma ba kawai a yi wannan sannan kuma a shawara a tashi a yi wannan.
Tambaya na dai an yakan faru. Tambaya ta ita ce yanzu bayan sun matsa mishi a haɗa a haɗa. Daga baya tashi ya bi abin da suke so, mutum zai iya shigar da cikin waɗancan ɗin shi
Da yake matsalar saɓani ne gaskiya, shi yasa ban tsawaita bayani a kai ba. Mu a mazhaban Malikiya da wasu malamai muna muhimmanta niyya ƙwarai da gaske. Muna ganin ibada in ba niyya kawai ba ta yi ba. Amma wasu suna ganin cewa babu komai. Suna kallon su kamar wasu ibadu mustaqillai. Amma gaskiya gaskiya kaulin jamhurin malamai shi ne wannan cewa dole sai an shiga da niyyar haɗa sallah ɗin tun da farko. Saboda jam'i ibada ce mai zaman kanta, in za a yi ta sai an shiga da niyya.
Ni tambaya na shi ne mutum zai iya ya ware su ce sun matsa da cewa sai an yi, kai kuma kai kana cikin mamu saboda ka ga abin ya ɗan jawo sai ka tashi ka tafi abinka. Ba kai laifi ba? Za a ce ka saba wa.
Ba zan iya amsawa ba. Ba zan iya amsawa ba. Ba na son amsa duk da zai iya zama dalilin saɓanin al'umma ko raba al'umma. Amma ni da kai mu biyu kawai ka tambaye ni zan baka shawara. Mu biyu lokaci ya ƙure. Ko shi zai haƙuri. To ku biyu da sauri.
Ina da tambaya ce kamar yadda za ka ga mu al'adar mu ta Bahaushe ana cewa azumin ka layyarka. Yanzu kuma Allah ya kawo mu lokacin da za ka ga lissafin wata waɗansu suna yi daban, wannan nasu bai cika ba. Sai ga ranar da aka shigo idi wasu ce ba za su yanka ba su rana ne kaza abu ne a wannan matsayin yake.
Ba su kyauta ba. Ba su bi jama'a. Ba a son rabuwa da jama'a.
Assalamu alaikum. Hakan wallahu ina da tambaya ne akan POS haka. Sai ga address ɗin shi an rubuta SAW investment. Ma'ana kamar Salati Sallallahu Alaihi Wasallam investment. To ina son ƙarin bayani ko kuma tambaya muke akan menene yadda lamarin yake da investment ɗin POS.
Wannan kawai suna ne ya sa. Ba kawai wannan majzubi ne, ba a hukunci da irin su. Suna ne, in hakan ne abin da yake nufi, soyayya ce ta sa ya sa wannan sunan, amma ba zan iya cewa wai ya yi laifi ko bai yi laifi ko kaza. Soyayya ce. Eh, kuma tun da ma ka ga SAW ne, kai ma SAW za ka karanta. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabi. Na'am.
Game da maganar layya, mutum yana da kuɗin da zai saya, sai ya kasance kuma akwai wasu mabukata da yake so ya rarraba ma kamar kamar ɗan abin abincinsa da sauransu. To zai iya maganan shi ragon nan ya rarraba musu ko dai?
A da Allah ya yi layya don Allah, kuma ya fatan Allah ya bashi iko ya taimaki mabukata. Ya yi layya ibada ce mustaqilla mai zaman kanta, kuma tana da kyau a yi ta. Kada a buɗe wa mutane ƙofofin cewa ba sai an yi layya ba, a raba ma mutane. Ya raba musu, kuma Allah ya roki Allah ya bashi, kamar irin masu cewa ne kar ka je haji, kuɗin da zaka je haji ka raba ma mabukata da sauransu, ko kar ka je umra kuɗin ka raba mabukata. In ya haifar da in ya haɗu da almubazzaranci cikin kuɗin, wannan gaskiya ne. Amma abin da ya fi dacewa, maimakon a riƙa ce mutane kar su je haji, kar su je umra, a ce kar su je tourism Turai, kar su je shan iska da hutawa Turai, su ba amfani da wannan kuɗin, kar su sa 'ya'yansu a makarantu masu ƙazamin tsada su amfani su rage misali. Amma dan me sai a ibada ake yayyankewa abubuwan da suke ibada ne ga Allah? Kar su sai manyan motoci ƙazamai irin wannan. Sai a riƙa rarrabewa ta can ba ta wajen umra da hajji da layya da sauransu. Sallu ala nabi. Shukra alaikum. Ai sahabbai in suka zauna, kai sahabbai ba in suka zauna sallar isha aka kai asuba ba a yi sallah ba, su a wajen su rana an mai da sallar asuba. To wanda rana ya ce masu wace rana ne suka ce ba su sani ba. Rana.
Na to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito.